Amma abin da ke da alaka da addini, jama'a, ba a compromise. Duk abin da aka ce maka wannan sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aikata, kar ka ce sunnan ba wajiba bace. Umarni ne ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu misali wannan idi da muka zo, aka ce hatta mata masu al'ada su yi me? Su fito.
Shalawi muna to ba zuga ba ne, gaskiya ne. Ala ayi halin, al'umman duniya da ke sauraron mu a yanzu, muna har ila yau muna cikin alhini na rashin Baba Wada da Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, wanda yake shine limamin tauhidi na Afirka, wanda Ubangiji Allah subhanahu wataala ko a yanzu da ya karɓi rayuwarsu, muna nan muna cin gajiyansu. Har ila yau, al'umma da kuke kallon mu, muna tare da Arama Ashalawi, shine wanda Allah subhanahu wataala ya hukunta ya gaji Baba Wada wajen jan sallah na tarawihi da tahajjudi baki ɗaya. To Allah shi gafarta malam, a yau ga ranar lahiya ta zo, to wani jan hankali za ka yi ma matasa don kasancewar akwai suna sunnan ɗangale wando, suna sunna na ajiye gemu, suna sunnoni da dama, suna jalasatul istira, suna zaman hutu, duka dai ga sunan sunnoni burjik, amma kuma sunna na lahiya tana nema ta gagare su. To kamar yadda suke iya asusu su iya ajiyewa su sayi waya, kuma su yi asusu su sayi mashin, to me zai hana su yi wannan asusun dan lahiya? Saboda abu ne wanda a shekara sau ɗaya ake yin sa.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato kamar yadda ka faɗa, al'amuran na da alaka ne da yadda mutum ya ɗauki al'amarin addini da muhimmanci. Kamar yadda ka faɗa, matashi zai yi asusu don ya ga ya siyi waya. Zai yi asusu don ya tara akwatin aure, musamman kamar abokina Malam Yusuf. Kaga yana tara kuɗi saboda ya samu ya sayi kayayyakin akwatuna. To amma kamar yadda ka faɗa, gaskiya idan muka lura cewa dalilin zuwanka duniya zaka duba. Menene makasudin zuwanka duniya? Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kaga kenan makasudin zuwa na da zuwanka duniya shine bautan Allah. Da haka duk wata gaya da ba wannan ba, to kaga kenan wani riban kafa ce. Kuma kamar yadda Allah madaukakin sarki ke cewa alladhi khalaqal mauta wal hayata. Allah ya halicci mutuwa da rayuwa, me yasa? Sai ya ce liyabluwakum, dan ya jarrabe ku, ayyukum ahsanu amala, waye zai kyautata aikinsa. To kaga ashe idan ka ba da duniya priority, ya zamanto ka bata muhimmanci sama da yadda ka ba da muhimmanci da lahira, to shine irin wannan abin da ka faɗa din zai yi. To da haka dai from time to time ya kamata ku malamai, Alkatsinawi, ya zama kuna faɗakar da mutane su san duk abin da ke da alaka da sha'air na musulunci, to ba a wasa da shi. Waje ne da ba a compromising. Za a iya compromising abubuwa da dama na rayuwa. Wani abu misali baka so abinci shinkafa da mai da yaji, wala Allah ba favorite ɗinka ba ne, baka so. To amma sakamakon yanayin yau da gobe ko alakan ka da abokinka, ka je gidan abokinka, zaka iya rufe ido ka ci. To amma abin da ke da alaka da addini, jama'a, ba a compromise. Duk abin da aka ce maka wannan sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aikata, kar ka ce sunnan ba wajiba bace. Umarni ne ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu misali wannan idi da muka zo, aka ce hatta mata masu al'ada su yi me? Su fito. Kaga yana nuna maka wato ƙarfafa wannan umarnin ne, ina nuna maka ƙarfafa umarni. To da haka dai matasa ina kira zuwa gare su su ba da mahimmanci ma duk abin da ya shafi addini. Kar su yi wasa da addinin Allah, saboda shine makasudin zuwan su duniya. Duk wani abu da ba wannan ba, to wallahi hayaniya ne da irin bankaura, musamman harkin siyasan nan da ake ta yi, malam. Kaga ana bashi muhimmanci, wani yana buga ɗan siyasa poster, amma ya gagara sayan ragon layya. Kaga wannan duka neman duniya ce, wacce kuma muhimmancin da bata kai ka bata wannan muhimmancin ba. Mushen jaki ce. Wanda suka tara suka fika ma sun mutu. Yau ina manya-manyan masu kuɗin ƙasan nan? Ina manya-manyan malaman ƙasan nan, irin su Malam Jafar, Allah ji kansa, irin su Malam Albani, Allah ji kansu, Malam Idris? Kai zaka tara abin da suka tara ne? Capacity da suka baza, kai dai kasan ba za ka yi bazawa ba, Malam Yusuf. To amma kuma yau ina suke? Ina suke? Shi yasa Allah ya ce
Malam, da ka tuna mu wannan, ba ga Amin ɗan Tata kwana kwanan nan ba ne?
Eh, na tuna da shi din, ban so in kira sunan ba ne kawai.
Allah ya azurta shi, ga arziki.
Ga arzikin, ga taimakon addini, kuma ya tafi.
Yau ina yake?
Ya tafi, ya tafi. To da haka Allah madaukakin sarki yake cewa wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Lalle dukkan mu, kowa da kowa, ya ji tsoron yini da zai fuskanci Allah. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat. Kaji wannan kalman, ma kasabat. Iya fa abin da kai za ka gani. Baka yi alkhairi ba, wallahi ba za ka ga alkhairi ba. Ka shuka alkhairi kuma za ka ga alkhairi. Da haka da wannan kiran nake yi ma har ma 'yan siyasa, kamar yadda na ji Altan Shawi yana bayanin nan, su ma ya zamanto sun shiga cikin sahun wannan. Lallai duk abin da ya shafi al'amari na addini, wallahi su bashi muhimmanci. Wannan hayaniya da rudanin siyasan kaf ɗinta da muke ta gani a ƙasar nan, wallahi tallahi ba mafita a cikinta. Wallahi mafita sai an dawo zuwa ga Allah. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ɗaura shugabanci ya bayar a hannunsu, suke ganin kamar sun samu wata dama, wallahi su sani za su tsaya a gaban Allah, kuma Allah ta'ala zai tambaye su. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati.
Kowa an tamba shi kiwo, kai kiwon 'ya'yanka, kai ma kiwon social media Allah ya baka. To da haka kuma Allah wallahi sai ya ma tambaya, ya ka gudanar da harkan social media, ya ka gudanar da harkan iyalanka, ya kuka gudanar da hanyar hatta kannan ku duka da kuke sauraro na ɗin nan, kannan ku wallahi akwai kiwo a kansu. Kullukum, kaga kullukum, akwai wanda ya fita? Ba wanda ya fita, kowa ya shiga. Kullum kulliya ce, kamar yadda bid'an kullu bid'atin ɗin nan haka take, kulliya ce, kowace ta shiga. Da haka Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon karewa, Allah ta'ala ya ba mu ikon wato tabbatar da abin da yake daidai, Allah ta'ala ya taimake mu wajen tabbatar da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ubangiji ya sa, Allah ya taimaka, Allah ya sa a yi sallah lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.